رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، والتعب في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama wannan rana mai albarka, yau Juma'a, wacce yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 14 ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2025. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna wannan sura har yanzu, Suratun Nazi'ati, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi rantse-rantse da abubuwa da ya rantse da su, musamman mala'iku kala-kala. To jawabin rantsuwa dai ana gaya wa kafirai ne da suke inkarin tashin alƙiyama, suna ganin ba za a tashe su ba in sun mutu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, a antum ashaddu khalqan amis sama? Shin ku kuka fi ƙarfin halitta ko girma ko gagara ko sama ɗin nan da kuke gani, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga rufinta, ya kawo daren cikinta, ya fitar da hantsinta, bayan nan ya ainihin wato shimfiɗa ƙasa? To a wannan nasi jiya mun ci karo da aƙawalai waɗanda sahabbai ne ma suka yi magana cewa a cikin Alƙur'ani in sun duba wasu ayoyi sai su samu kamar rikici ko ba su gane ba. Shi ko gashi ƙa'ida Alƙur'ani babu saɓani a cikin Alƙur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah tahaddi yayi da ga kafiran ma cewa ba za su yi tadabburi a cikin Alƙur'ani ba. Ai Alƙur'ani da daga wani Allah yake, da an samu saɓani da yawa a ciki. To saɓanin walau ƙalilan, ko kaɗan babu saɓani. To shi yasa jiya da yake lokaci ya cin mana, sai muka zuƙo karatun, saboda kowane karatu mu mun riga mun fahimta zaman kansa yake yi, kowane zama zaman kansa yake. Wani yanzu a duniya ba zai gamu da kowane karatu ba sai iya na jiya. To idan aka yi wani abu da malaman ƙissa suke kiransa uƙuda, to mutum zai shiga cikin tahayyuri. Akwai abin da malaman ƙissa suke kiransa, akwai halli, akwai uƙuda. Uƙuda, mutum ya ɗauko wata magana wadda ba a gane ta ba, da zarar ba a gane ta ba, shikenan mutum sai ya ce a tara a ainihin nukuda ta gaba. To shi sa za ka ga hatta masu Rubuta littattafai, masu rubuta littattafai haka ko na tarihi ko na soyayya ne, in sun iya saboda ɗaukan hankalin mutane, galibinsu uƙuda suke yi, ba halli ba. Abin da ake kira uƙuda kawai mutum ya ɗauko wani labari liga-liga an kusan gamawa, an ce wane ya je ya samu wana inda yake neman sa ruwa a jallo, kawai sai ya cikume shi, sai ya kalle shi, sai ya tsaya a nan, zai ci a nema a littafi na gaba. Kaga wannan uƙuda mai wannan littafi yayi. Halli kuma to a gama tattaunawa akan wannan abun, sai dai in wata sabuwar nuguda ce a ɗora a gaba, amma an warware dukkanin mashakil a cikin maganar farko. To galibi karatukan mu tunda mun fahimci harka ce ta midiya, so da yawa muna yin halli ne, sai mai maza mu zuƙo abubuwa wanda ko da iyaka su mutum ya ji, insha Allah ya san inda aka dosa, ba shi da wani uku da ba kulli a ciki. To shi sa waɗannan nasoshi wanda muka samu, wal arda ba'da zalika dahaha, cewa bayan ya nufaci sama ya halice ta, daga nan kuma ya shimfiɗa ƙasa. To kuma wani gurin a ce Allah ƙasa ya fara yi, to shine ya lamarin yake. To shi sa muka yi halli tun ajiya cewa mulmulalliyar ƙasa Allah ya yi a kwana 2, sannan ya nufaci sama ya yi ta a kwana 2, sannan aka shimfiɗa ƙasa a kwana 2. Kaga kwana ƙasa tana da kwana 4 kenan, amma sama tana da kwana 2. To shi sa nassoshi na Alƙur'ani suka zo da maganar cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai, sai ya ce fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, 4 na ƙasa, 3 na sama. To biyu na sama, 4 na ƙasa, 2 na sama. To wannan shine abin da ya kasance a jiya a cikin karatuttukan da suka gabata. Sai zamana da ya ce wal arda ba'da zalika da haha ɗin nan, ya shimfiɗa ƙasa bayan haka. Maulana Shehu Islam sai ya ce kasiran, so da yawa ana ambatan cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci ƙasa sannan ya halicci sama, ko kuma ya halicci sama sannan ya halicci ƙasa. Sai aka yi saɓani a cikin wacce can su Allah tabaraka wa ta'ala ya fara yi. Inna Allaha khalaqal arda qabla samawati. Sai yake bayani ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci ƙasa kafin ya halicci sama. Sun mastawa ila sama'i, sannan ya nufaci sama, wato ƙasa da kenan, shine istiwa'i. Akwai istiwa'i da ake nufi ƙasadu, sannan ya nufaci sama, ya halicce ta, ya daidaita ta sammai guda 7. Sun ma'ada ilal ardi, sannan nufinsa ya dawo ƙasa ɗin, fa basadaha, kuma ya shimfiɗa ƙasa ɗin, wada ha ya shimfiɗa ta sammai guda a ƙasai guda 7 kamar yadda sama take. To wannan hadisi ne kamar yadda muka faro shi a jiya, wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihin hadisinsa daga Sa'idu ɗan Jubairu, yake cewa wani mutum ne ya tambayi Abdullahi ɗan Abbas. Da ya tambayi Abdullahi ɗan Abbasu ya ce ni a cikin Alƙur'ani ina samun wasu abubuwa wanda suke ni a gurina kamar sun saba wa junansu. Sai ya ambaci wannan aya, a antum ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samka fasawaha wa aghsha laylaha wa akhraja duhaha. Sai ya ce wal arda ba'da zalika. To tunda ya ce ba'da zalika, kaga bayan yayi saman kenan Allah, sannan sai yayi ƙasa.
Sai ya kawo wannan aya, sai ya kawo wannan aya a wannan hadisi. Fa zakara khalqas sama'i qabla khalqal ardi. A cikin wannan magana ta wannan sahabi ya ambaci halittar sama ne kafin ƙasa, sannan kuma sai ya kawo wata aya ita kuma wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗe ta ne a cikin suratu Fussilat, kuma ya sake maimaita ta a cikin suratu Sajada. A cikin suratu Fussilat Allah ya ce, ka gaya musu ya Rasulallah, yanzu ku ne za ku kafircewa wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu? Kaga nan ƙasa kenan aka fara. Shine qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Mun ja ta jiya saboda lokaci ne babu ajiya, saboda tafsirin na gwanaye ne su Shehu. Shi yasa za ga idan suka to da mutum gaba ɗaya ma bayan ya gama, yanzu za mu ji kuma ina yake so ya kai ka. To sai ka wannan mai takariji sai ka wannan hadisi cewa wannan sahabi ce ya karanci wannan aya da Allah yake cewa da kafirai, ka gaya musu ya Rasulullah, yanzu ku za ku kafircewa wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu, kuna sa wa Allah ababen wato kishi a bauta, ababen kishi a bauta. Wannan fa wanda ya halicce ku shine ubangijin halittu, ya sanya a cikin sama a ƙasa ɗin shine waje alfiha rawasiya, ya sanya manya-manyan duwatsu a cikin ƙasar duniya, ya ƙawata ita duniya ɗin, ya yi albarka gare ta, ya ƙaddara mata ƙawace-ƙawacenta a kwana 4. To kaga bayan an dawo kenan. Ya ce wannan daidai ne ga masu tambaya. Sannan ya nufaci sama a halin tana hayaƙi, ya ce da sama da ƙasa ku yi biyayya ta ruwan sanyi ko ta dole. Da sama da ƙasa suka ce sun yi biyayya, mun zo muna masu biyayya. To shi sahabin sai ya ce to waɗannan ayoyin su suke rikita ni, yake tambayar hibrul ummati shine Abdullahi dan Abbasu. Shine Abdullahi dan Abbasu sai yake ba shi amsa, ya ce halittar ƙasa da aka yi a kwana 2, sana aka halicci sama aka nuface ta, ya daidaita ta, sannan ya zo shimfiɗa ƙasa. Haka Allah ya yi. Shi ne da ya zo shimfiɗa ƙasa ɗin, Allah Tabaraka wa ta'ala shimfiɗa ƙasar da ya yi, ya fitar da ruwa a cikinta, ya fitar da makiyaya a cikinta, sai ya halicci duwatsu, ya halicci abubuwa masu kyau, ya halicci dabbobi, ya halicci tuddai da abin da ke tsakanin waɗannan a kwana 2. Kaga ƙasa ta samu kwana 4 kenan. Ya ce to ka gane wannan shine faɗin da Allah ya yi cewa ya shimfiɗa ƙasa ɗin bayan ya nufaci sama. To wannan shine ƙasa ta samu kwana 4. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a cikin kitabun tafsiri, babin nan da yake maganar suratul sajda. To a cikin suratul sajda Allah caye Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin. Kaga a nan caye Allah nan wanda shine ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a kwana 6. Yanzu da an ce kwana 6, kai mai saurare daga jiya zuwa yau ka san me kwana 6? Ka san kwana 4 ne Aka yi a ƙasa biyu farko, sannan aka yi biyu sama, sannan aka zo aka yi biyu ƙasa. To shi za ka ji Alƙur'anin yana ta kawo wannan fi sittati ayyamin sun mastawa alal arshi. To haka wannan jawabi ya koro a jiya, lokaci ya cin mana. To Allah ya saka wa Shakal Islami da alheri. Sai ya ce to kai yanzu iya halittar sama kake magana, ba fa ta aka su ne farkon halitta ba. Bari a koma ma farkon halitta. Ai akwai saman sama, shi ya kamata ka sani tukuna. Saman sama wanda Allah ne kaɗai gabansa. Kaifa tarqaru iyakal anbiya'u. Ah, to ai haka Imam al-Busiri ya faɗa. Kaga nan fannin mu sanin girman annabi, Allah ne kaɗai gaban Annabi Muhammadu. Kaga Imam al-Busiri ya ce kaifa tarqaru iyakal anbiya'u, tunda magana sama ke yanzu ko? Ya sama amma ta waladaha sama'u ko? Ya saman da ba wata sama da take takara take gasa. Wa yake magana sama ta bakwai in ana magana sayyidul wujudi? Ai fawqaka Allah, in ji Yusuf Nabahani shi kuma a Ɗaibatar Garra. Sai da fara ce fawqaka Allah, a saman ka dai Allah ne kur wal baraya war. Kaga yanzu an dawo da hankalinmu mu fuskanci qiblatul kulli, mahallin nazarin lahi. Shine Shehul Islam ya ce to in farkon halitta kuma ake magana nan, ba magana shin faɗa ƙasa ba. Dama da yana tuntuna an yi mana a cikin Ramadi, awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa min nurihi khalaqa samawati wal arda wal arshi, duk an haddace nan. To shine annan zai sake dawowa da mu ciki, domin duk karatu dan uwa da inda kake, in dai karatu ne ba zai nuna ma girman annabi ba. Bayan girman Allah za a nuna ma girman wani abu ba girman Annabi Muhammadu ba. To kowane irin karatu ne ka kama kafar wala. Ni na gaya maka wannan, ka kama kafar wala. Yawa, in dai karatu za a yi maka bayan girman Allah, daga nan sai Annabi Muhammadu. Domin mutum ko shekara nawa yana kafirci, da ya zo zai musulunta, duk wa'azin mai wa'azi in zai musulunta da kai zai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ba zai kama sauran wani abu, shi ya san gaskiya. Ko da wani abu ne mai girma a gurinsa kaza kaza kaza, amma dai sai ya gama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, daga Allah sai annabi. Kuma idan mutum haka ko ya yi sallah ko bai sallah ba, in da ya zo da ajali mutum ya mutu bayan ya yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shikenan duk abin da ya ci bilis. To shine abin da Shehul Islam nan ya ce farkon abin da Allah ya samar hasken manzon Allah. Nan kullum shi muke karanta fa awwal khalqil lahi nuru Muhammadin, irin su laqad abadal maula mu ma san ma abidun, ya bauta wa Allah tun ba wani mai bauta sai shi kadai, sai julujudi. To amma muna duba tafsirin ne. Yace nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallama min nurihi, daga hasken Allah. Inda kaji Muhammadu nur, nurullah, annabi Muhammadu kenan, shine hasken Allah, shine alhaqiqatul muhammadiyya. Shi wannan haske da shine farkon halitta yana da sunaye da yawa kala-kala. Daman aka malamai suka ce yawan suna ga abu, kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawaita sunan abu yana nunawa ne ɗaukakar abin da aka baiwa suna. Wannan hasken nan na annabi ka kirawo shi alhaqiqatul muhammadiyya, ka canka. Ka kirawo shi ad-durratul bayda, ka canka. In ka kirawo shi ad-durratul bayda. Awwalu tajalli shine farkon tajalli da ya bayyana daga halara ta Allahu alhaqiqatul muhammadiyya. To wannan alhaqiqatul muhammadiyya, shi ya ce wannan haqiqa muhammadiyya fahiya Abdullahi mutlaqan, shine bawan Allah Cikakken bawan Allah. Duk wasu bayin Allah suna bin baya ne ga sayyidul wujudi. Kaga ya sake koma ma abin da daman ya tirenantar da kai a kai, huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Nan ne manufa. Yace shine bawan Allah. Wannan hadara alhaƙiƙa muhammadiyya shine bawan Allah mutlaqan. Laysa lillahi abdun illa huwa. Ba wani bawa wanda Allah yake kalla sai shi annabi Muhammadu. Fa sadaqa fihi ismul abdi, sai sunan bawa ya tabbata cikin sirrin manzan Allah. Abdullahi, in kana neman Abdullahi hakikatan, Muhammadu shine annabi Muhammadu. Ka kira shi Muhammadu Abdullahi, ghairu mushabbahin bihi, basharun man rama zalika sabbihi, man rama zalika sabbihi, shine Abdullah. Da wannan kirari Allah yake kiran manzo Allah, irin su subhanallazi asara bi abdihi, irin su tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, irin su alhamdulillah allazi anzala al-kitaba ala abdihi. Haka dai zaka ji wa innahu lamma qama Abdullahi. Waye Abdullah? Muhammadu Rasulullah. To haka Allah yake kallon annabi, bawa ne ba ɗa ba ne, kuma shi annabi Muhammadu ba Allah ba ne, shi dai bawan Allah ne. Ya ce bawa ne. Wa kullul abidi ajza'un min Muhammadin. Duk wani abin da ka sani yanki ne na sayyidul wujudi, yanki ne, yankin manzo Allah ne. Hatta anbiya, har annabawa da mala'iku. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya samar da halitta, zaka ji daga maulidi kur muke, ai magana ce ta sayyidul wujudi. Yayin da Allah ya so ya samar da halitta, bayan ya halicci wannan haske na manzo Allah, bayan shekaru a haƙab a haƙab, mun faɗi dai me hukubi, amma faɗi me hukubi a cikin suratul naba'i. Hukubi dai shekara 80, kowane wata yana da kwana 80, kowace rana adadin kwanan shekarun duniya gaba ɗaya. To ya zauna, walahu umrun ɗawilun qabala taqdiru zamani kenan, walahu umrun ɗawilun qabala taqdiru zamani. Nan ma ka san nan tunda dai abin na cikin gida ne. To ya ce bayan hukubai na daga zamani, ba daga nan Allah tabaraka wa ta'ala, manzo Allah ya shagaltu cikin hidima da bautar Allah da ladabi ga mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Wal abdu fi gayat ma yakunu min al jamali wan nur. Shi kwa sayyidul wujudi, bawan Allah, ya kai mutuƙa wajen jamala da haske da kyawu. To daga nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya fitar da wannan, ya fitar da halitta ta cikin wannan haske, sai Allah ya halicci madubin ƙudura, miyo madubi dai na ƙudura. Amma da Allah ya halicci madubin ƙudura, sai ya kara wannan bawa, huwa tajalli zatu, bal huwa ainuha, bal huwa ainuha mala, bal huwa ainuha, bal huwa ainuha. Daman karatu ake, ka dai gane, ka dai gane, sai a ce can a je can, in ka gane ka gane, in ba gane ba sai a zo cikin Qur'ani sai a yi ma yare, sai a yi ma yare. In ka gane yaren shikenan. Can sai a zauna da sahabbai, sai a zo a yi cafa, innal ladzina yubayyi'unaka, sai ka adatul hasari, kakku min ƙari ko rage, inna ma yubayyi'una Allah. Wallazi an yi tafiya sai ce wa ma ramaita, da kai jifan ba, idan ramaita da kai. To yanzu kana tsammana akwai tanakuri cikin magana Allah? Babu. Kai ne ba gane ba, ta kai wa ma ramaita kiɗa ba ce Ba kai kai jifan ba, idh ramaita, da kuma kai kai. A to alaga ta malam, sirrin gwamnati ma dalle sai ka sani? Sirrin gwamnati yadda take da ma'aikatan ɓoye da na fili da asararan ɓoye da tattalin arziki, dole sai an zauna da kai. In an kwaɗanta kawai dole ka ci a haka. In mai yayi tsada da kai a ciki, in ya sauko da kai, in transportation yayi da kai a ciki, amma wai ka san hakikanin sirrin gwamnati kai baka yi sa ba. Kuma sai sirrin Allah. To Annabi Muhammad sirrin Allah ne. Saboda haka ya shagalta cikin ibada sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kara wannan madubi na kudura, sai alhaqiqatul muhammadiyya ta kalli kanta da kanta cikin wannan madubi na kudura, sai ya ji kunyar Ubangiji, sai gumi na hadar ta sayyidul wujudi. Daga wannan gumi ne koguna suka kasance, an gane ai, da sauran halittu. Kama zo magana ƙasa ɗin da ka zo ma maganar wacce aka fara yi tukuna, ga yana an tafiyar da maganar ma, sannan zai zo maganar ma ƙasa aka fara ko a awwalu khalqin lahi nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin ya kasance, yake cewa wahiyar lati tuhidu bil ard, shine wannan gumi. Wa min zalikal araqi saratil bihar, koguna sai kasance a ƙasar ma khalaqa Allahu, mafi yawan halittar Allah a duniya albihar, ruwa ya fi komai yawa a duniya. Kai za ka ga kaman kana ɗan dauri ke tafiya kaman ba ruwa a wajejen ku, ruwa ya fi komai yawa a duniya. Shine abin da yake gaya ma, hiya allati tuhidu bil ard, wannan kogi shi ya kewaye ƙasa gaba ɗaya, ya kewaye ƙasa min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Wa ta'milul arda, kuma wannan kogi shi ke ɗauke da ƙasa ɗin ma, asfala safili, na ƙasan ƙasai, a ƙarƙashin tahtar sara, shi ne tahtar sara, ƙarƙashin turɓayar ƙasa. Falamma arada, lokacin da Allah ya nufi an yi burizal ardina, ya fitar da ƙasai ɗin da sammai, halaka rihan, Allah sai halicci iska ta yi busa a kogi, sai kumfa ta taru, bata gushe ba tana taruwa, wato ana motsa wannan kumfa har ta zama sandararriya. Wa kharaja minhu dukhanun, sai hayaki ya fita ta ciki. Wa min zalika dukhani, daga wannan hayaki ne aka halicci sammai, daga wannan kumfa ne aka halicci ƙasai. Allah ya nufaci sama bakwai ɗin da ake ma magana da kuma waɗannan ƙasa, wa min al-ardi misluhunna da aka yi maka magana. Kaga kenan gaba ɗaya an koma da saman da ƙasa sun koma asalinsu. Kullan gaba ɗayansu ya milu halbaru, kogin ne yake ɗauke da su, allazi ahata bil ardi, kogin da ya kewaye duk ƙasa ta kowane ɓangare. Wannan kogi kuma fa wanda ya mamaye halitta gaba ɗaya, fauƙan nuni, yana saman wani ƙaton kifi na ƙudura Allah, ba fa kifin masunta ba, ya fi ƙarfin kamu. Duk halitta ta har ƙasar har saman, suna saman wannan kifin, shi ke tokare da su. Shine fauƙan nuni, sama katun faɗaɗ, kifi ne na ƙudura. Halaka Allahu, wannan kifi na ƙudura Allah ya halicce shi, kan kifin da jelar kifin sun rataye al'arshin Allah. Al'aradu wal baharu allazi yahmilu al'araba, da ƙasar da kogin da yake ɗauke da ƙasa, fauka tilka samaka, suna saman wannan kifi. Wa tilka samakatu, wannan kifi na ƙudura, wubi an ɗora kifin shi kuma ala sakharatin, akan dutse na ƙudura Allah. Wa tilka sakharatu, wannan dutse na ƙudura Allah, Wudi'at ala qarnai saurin, an ɗora shi ne akan ƙahon sa na ƙudura Allah. Yanzu duk komai da kowa akan ƙahon sa ake. Sa dai wannan sa, wannan sa ta wallahu alam. Wa iza arada Allahu idamal khalqi, idan Allah ya so ya tafiyar da halitta ma gaba ɗaya, fatati sama ka tufa ma sa kifin zai buɗe baki ya haɗe kowa ma, ba kowa kuma. Fatasirul biharu kullum, sai duk koguna su kasance a bakin kifin, ƙasar ta bushe cikin ƙiftawar ido, sai ka ce ma kogin bai kasance ba. To wannan jawabai da Shaykhul Islam ya koro a nan, na tun kana ganewa ma dai sai dai ka dai sallama, ni ma tun ina ganewa sai dai in dai sallama. To ya za ka siffanta kifin? Ya za ka siffanta san da ƙahon? Dusa ake wani? Ba wannan ba ne. Tafsiri ne na Bagawi. A cikin tafsirin Bagawi wannan karatu ya zo daga Abdullahi ɗan Abbasu, sahabin annabi kuma ɗan uwan annabi, hibrul ummati, wanda manzo Allah addu'a ya masa akan ilimi, faqihu fil ilmi wa alimu ta'wila. Daga Abdullahi ɗan Abbasu ne ya faɗi wannan maganar ƙasa da maganar kifi da maganar kogi da kan kifin da jelar kifin da maganar ƙarƙashin al'arshi da maganar kogunan da abin da duk suka kasance duka a cikin tafsirin Bagawi daga Abdullahi ɗan Abbas aka samu wannan. To wallahu alam, ko kuwa Allah shine masani. Allah mun sallama. Ai tsakaninka da Allah sai sallamawa kawai. Kai halittar ɗan adam, kafirai da suke inkarin halitta to sun ji kifi ma, ba magana ita kanta saman da ƙasan kifin ya gama da ita. Allahu tabaraka wa ta'ala rakabal makhluqati, Allah ya tsara halittu gaba ɗaya alhissiya wanda za a iya gani haka za kaman haka. To da Allah ya shimfiɗa ƙasa, a kharaja minha ma'aha, mun da cikin Qur'ani cikin karatun, sai Allah ya ce shi yayi wannan ƙasa, a kharaja minha ma'aha, Allah shi ya fitar da ruwan ƙasa, min al-ardi yanfajirul uyun, daga ƙasa ne koguna suke bullowa, wa mar'aha, da kuma gurin kiwo inda tsirrai suke fitowa da surkuki da bishiyoyi, cikin abin da mutane suke ci da abin da dabbobi suke ci. Sai Allah ya ce wal jibala arsaha, kuma ya kakkafa duwatsu suka zama tirakun ƙasa. Mata'an lakum.
Mata'an lakum wa li'an'amikum.
Abin da ake so bawa ya gode wa Allah da Allah ya shirya wannan duk abin da Allah ya yi, da samar da ƙasan da kifin da ƙahon da waye. Sai Allah ya ce dan ɗan adam na yi wanda muka kawo shi a siffar manzan Allah kawai, amma komai an tanaji komai domin maf'ulul li ajlihi ne. Cai mata'an lakum, duk abin da muka halitta ɗin nan sammai da ƙasa jin daɗi ne gare ku kurum, wale an amikum, da ku da dabbobinku, su kuma dabbobin ƙarshen su da jin daɗin ku ne su ma gaba ɗaya. Shine ajma'u ni'amin, gaba ɗayan ni'imomi da dabbobin ni'ima kamar raƙuma, kamar shanu, kamar tumakai da sauransu, duka don jin daɗin mutum akai. Kai mutum da daraja yake shi fa mutum tun kafin ya zo. Mun yi wani karatu a wani gari, wani ya karɓi lamba ya bugo ya ce dattijo ne, cewar ɗan adam fa ɗan hidima ne, shi ɗan hidima aka yi ɗan adam. In dai mutum ne tun kafin ya zo duniya an tanaje shi, kuma in ya zo shi ɗan sarki ne. Shi ɗan adam mutum ba a mutum ɗan sarki ne. A haifo shi, daga haifo shi a je a sayo masa katifa. Ana ɗan akwai haka ɗan kaza ba alaga ta malam. Lissafi muka yi mutane na majalisi cikakke, har ma muka yi magana ɗan akuya ko ɗan tunkiya da an haife shi Sai ya tashi da an haife shi ƙarfe 7, kafin 10 ya tashi. Kaga yana ta tsalle, yana dara, ya kai nan ya kawo. Za a ga kaman gata aka yi masa, bai isa ya masa wannan hidimar ba, dole ya tashi. Ɗan kaza da an ƙyanƙyashe shi, ko ba shi da uwa, da kansa za ga ya fara, dole ya ci. Amma ɗan adam shi ɗan sarki ne, a siyo masa katifa, a siyo masa kaya, a siyo masa kaza kaza. In yana rigima ai ta juya shi. Uba ya kawo, uwa ta kawo, wane ya kawo, dangi su kawo. Amma ɗan akuya ko ɗan rago, uwarsa kawai ma ya sani in ya sami ina ruwan ubansa, kowa ya ta kansa. Ko ubansa zai da kawo kayan ƙauri ne ko kayan sawa? To wannan ɗan adam kenan, shine mata Allah. Wani masanin halitta yana cewa kaga halittar Allah, babu wata halitta da take bacci ta juya gabas ta juya yamma, tana cikin bacci bata tashi ba, ta murgina inda dama ta kwanta, ta murgina sai ta ganta a gefen hagu, ko ta ganta a gefen dama, ko a rigingine, ko a rubda ciki. Sai dan adam. Duk halitta ba da ta isa sai ta farka. In za ka gwada, ka je ka gwada. Duk halitta ba da ta isa aiwa wannan, saboda girman mutum. Nan abin da ya sa mafi ulum li'ajlihi ne ya tuna mun wannan ta yi mata allakum. To yanzu ba an bai bauta Allah ba, ai yayi asara. Mata allakum wali an'amikum. To daga nan fa faiza
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Idan tsawon nan babba ta zo, tashin kiyama kenan, shine busa ta biyun nan, in ta zo mai rikitarwa, idan ta zo sai a yi mai
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Ita wannan busa dai mala'ika Israfilu ne aka bashi dama ya hura, ko duk mun ji. To a lokacin ne yau mai tazakkar insanu, a lokacin ne mutum zai tuna masa'a, mai ma ya zo yayi a duniya, shine masa'a, me ya aikata, daga sa'ayu ne, aiki. Fi duniya, a cikin duniyan nan me mutum yayi, min khairin wa sharrin, ko sai ya tuna abin da ya aikata. Har zaman nan namu sai mun tuna. Har gangedin mai diwani, awwaluhum hu awwalud diwani wa qahu rabbi sharra zid guyani. Kun tuna da wannan baitin na mala awwalu mai diwani? Zan da zan je Kaula ko 2010 ne waƙe na Larabci na sa shi a ciki, awwaluhum hu awwalud diwani wa qahu rabbi sharra zid guyani. To ka daina bacci, ko in ma baitin bacci. So da haka wai za ja'at tammatul kubra yawma yatazakkaru al-insanu ma saran nan dan adam zai tuna me ya aikata. To filin kiyama kenan, ya za a yi?
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Za a zo kwalo-kwalo kiri da muzu da jahimu, wuta kenan, liman yara, ga wanda zai ganta, li kulli ra'in, ga duk wani mai kallo zai ganta. Kafirai kenan, su za ta zo tana wayo ni ni kura. Ba mun karanta a cikin tafsiran baya ba? Ana filin kiyama ma wuta mala'iku 70,000, kowanne yana da sasari 70,000 ya ɗaure ta, amma ta zo filin kiyama so take ta fita. Kamar yadda ka san wasan yara da suke na al'ada, wuni kura ba kya ci ba, ni kurar sarki, ko ba ku san wannan ba ne? Ni ta galadima. Haka wutar jahannama za ta zo filin kiyama wallahi, sai ta wance kallar da mala'ikun nan duk ƙarfinsu, gilazin shidadun ɗin nan sai ta jefar da su. Tana nema ta cafa tun kafin a gama hisabi, wai ta fara karin kumallo da mutane. Sai an gaya manzon Allah. Idan aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zai duka mata tsawa, sai ta dinga motsewa, tana motsewa, tana motsewa. To a ranar kuma a ce mutum yana rigima da manzon Allah, ka ce mutum zai sha? To wa burrizatil jahimu, za a fito da jahimu qarara, liman yara, ga wanda zai ganta. In Allah da muna inuwa, ba ruwanmu da ita. To ya kai.
فأما.
من طغى.
Amma duk wanda ya ɗagawa a wannan rana,
وآثر الحياة الدنيا.
Ya zaɓi jin daɗin rayuwar duniya, yana ganin babu lahira.
فإن الجحيم هي المأوى.
Jahima ce makomarsa kawai, ba dogon bayani. Yahuwa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Amma wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa a wannan rana, a nan ya yi imani, ya bi umarnin manzan Allah da Allah ya turo shi, ya yi kirki, shine maqama rabbihi, kuma wani hannarsa ya hana zuciyarsa, ya hana sa zuciyarsa anil hawa, daga biyewa hallaka da son zuciya din.
فإن الجنة هي المأوى.
Nan aljanna ce makomarsa. Allah ya sanya mu daga ciki.
آمين.
Shine fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri. Daman filin ba gida na uku, daga wanda ya tafi aljanna sai wanda ya tafi wuta. Ko da yake akwai kauli da ake cewa za a sa cikin al'araf, to zal araf sai an gama musu azaba sai su fada wa alal arafi rijalun. Eh, nan arafin mutum an yi balansin kirki 50, sharri 50, to sai a sa shi a dan tozo a dan babbaki abin da ya rage, daga ƙarshe ya fada cikin aljanna. Eh, saboda haka daga ƙarshe dai ai gida biyun ne dai, shi ma ka tafi a hakan. To wanda ya yi aikin kirki aljanna ce makomarsa.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Shaykhul Islam bai gama ba, yace fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, al-asi fil nari wal mudi fil janna. Man arada al jannata, wanda yake son shiga aljanna, fa tariqu ila jannati, hanyar aljanna gata, al khawfu min Allah tabaraka wa ta'ala, jin tsoron Allah a kware da gaske. Wa amma man khafa maqama rabbi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wal amalu salihu, sai kuma aiki na kirki, wa sohbatu salihina, da kuma abokantakan mutanen kirki. In baka abokance na kirki, Allah sai ya kalle ka da kirkin. Eh, shi za ake so a yi mu'amala da mutanen kirki. To abokantakan mutanen kirki tana sa mutum ya koma na kirki. Wa mahabbatuhum, da soyayyarsu. Kar ka ji ana bayan Allah kazafi ka shiga ciki, sai ka ba da hadari. Wani da ka taba shi Allah ba zai barka ba. Lalle soyayya ga bayan Allah, wal khawfu min Allah tabaraka wa ta'ala, da jin tsoron Allah. Ni kuma ana nace wannan aya da kake kallanta, wa amma man kafa maqama rabbi wa na nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa, yana daga cikin karama Shehu Tijani. Na san an san wannan, sai dai a maimaita. Yana daga cikin abin da Shehu Tijani ya bada fatawa na wani bawan Allah, shi kuma kariya ya ga wani malami. Abin da ya faru, wani mutum ne ya zo masallaci yana yin wuridinsa, ba shi da ƙosisi, ga yunwa, ga wahala, ga komai. Yana cikin yin lazuminsa, wani muluniya ɗan kasuwa sai ya shigo cikin masallacin, shi ma sai ya sallah. Da ya sallah da jakarsa fal, kamar muƙaddara a yanzu da daloli, jakan nan da ake ratayawa misali a baya, ka san tana da girma, to akwai rafa-rafa ta dalar Amerika a ciki ala sabilin misali. Kaga in jaka ce babba da za a ɗauka da kyar a rataya a baya, a ce an cika ta da dalar Amerika, nawa za a samu? Kaga da yawa. Ta saboda haka wannan bawan Allah bayan ya gama sallah sai ya manta wannan jaka fal da dalolin Amerika, dan yan Najeriya su gane ne da sauran masu bibiyan mu. Shikenan wannan bawan Allah ya tafiyarsa, ya manta. Wannan mai wuridi wanda ko karya bai ba, yunwa, ba shi da cin yau, ba shi da na gobe, bai aje komai ba, bai ba kowa ajiya ba, kawai sai ya tsinci wannan kuɗin. Yana dubawa sai ga dukiya ce, maƙudan dukiya a ciki. Ya fita daga talauci inda ya gudu da su. Ana nan sai bawan Allah ya dawo, wanda ya yadda kuɗin. Yace da Allah, Allah gafarta malam, ya na yi mantuwa, baka ga na yadda wani abu baka tsinta ba? Sai ci ga kuɗinka. Ya gansu cas, ba abin da ya taba su. Sai ce to wallahi kai dan aljanna ne, na rantse da Allah kai dan aljanna ne. In kai ba dan aljanna bane, matata ta saku. To wannan sai malamai suka je suka ce a'a, magana gaskiya babu wanda ya san dan aljanna sai Allah. Ka dai samu kuɗinka, amma matarka ta saku. Tunda wa ya san dan aljanna in ba Allah ba? Ai ba wanda ya san dan aljanna. Sai mutum ya rikice kuma gashi yana son matar.
Aka tafi gurin malamai, wannan ya bada bata ce a mata ta saku, a mata ta saku. Nan sai aka kawo Shehu Tijani fatawa Abul Abbas, ce me yake tada hankalinka ne? Yace kuɗi na aka tsinta, kuma kuɗin su ne iya rayuwa ta a yanzu. An bani na ce shi mutumin da ya tsinci kuɗin dan aljanna ne, in ba haka ba mata ta saku. Yace je ka riƙe matarka, ba ta saku ba. Je ka riƙe matarka, tana nan daram dam dam, ba abin da ya samu auren ku. Sai malamai suka ba da to kai wannan malamin yaya kai ka san dan aljanna ne, sai ka ba mu hujja. Sai suka zo suka kewaye Shehu Tijani, wai za su ba shi itiradi. Sai ce a yayi ba na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Qur'ani dai shine matattaran mu, kun yadda? Suka ce sun yarda. Yace to ga aya nan, wa amma man khafa maqama rabbi, duk mutumin da ya ji tsoron matsayin tsayawa a gaban Ubangiji, ya ji tsoron kar a tsaya a gaban Ubangiji, wani hannafsa, ya hana son zuciyarsa da son ransa, anil hawa, daga bibiyar abin da take so, wanda duk ya ki zuciyarsa, wannan fa bai ci ba, bai sha ba, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, bai yaƙi zuciyarsa ba, sai ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. In kun isa ku tashi ayar. Daga cewa gaskiya aka yake, Allah ma ta nuna tauƙidi ya kawo, dole suka iyale. To Allah ta malam, yanzu alal akalli kaman ko da yake ku masu kuɗi ne, a ku masu kuɗi ne, amma dai kaman ni misali in tsinci naira biliyan, garan ɗiba da yawa. Ayo Allah ta malam, na ya to kaɗan a ce kawai in tsinci wani abin da ya kai kimar biliyan, eh aka zo ana a ina aka yadda abu kaza kaza, sai zuciya ta ne an yi kun bayar, ya za ne ya za, sai ka aiki zuciya. To wannan haka yi. To shine wannan ayar, duk sanda muka zo karanta ta muna tunawa da wannan, saboda ita tafi ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta ibadar Allah, ɗariƙa ce ta yin karatu tun ana yarinta. Shi za kullum muke kallon wani abu, in an ga mai ƙaramin shekaru a ce ai yaro ne. Wannan kalmar jahilci ce, wannan kalmar jahilci ce. Mu tafiyar mu a yi karatu yana ana yarinta ne, a dinga ma tunanin yaushe aka yi, yaushe aka samu kaza. Amma ka yi karatun ɗan kama kawai ya zo, wai sirikarsa ta zo karatu gudansa, uwar matarsa, shi ma bai iya ba. Kawai abin da ya kalle ta iya, ta ce da an girma, ta ce an girma, an yi gototo, an yi gototo, ba a san bihin ba, ba a san bihin. Haka ta tafi tana an girma, an yi gototo, ba a san bihin ba, ca take shine karatun. Kaga duhu dukan duhu kenan. To wannan tafiya ta mu tafiya ce ta karatu da ilimi da ibada. Allah ya azurta mu da haka.
Amin.
Farma sayyidina Rasulullah. Fa innal jannata hiya al-ma'awa. Sai gaba.
Yas'alunaka.
Yasalunaka, kafirai suna tambayar ka ya Rasulullah, ani sa'atu, wai tashin kiyaman nan yaushe ne, ayyana mursaha, yaushe ne takamaiman san da za a yi? Kaji abin da suke tambaya.
Na'am.
Abin da malamai kullum suke cewa, duk mai tambayar tashin alkiyama, in dai mutum ya mutu ai kiyamarsa ta zo. Kai in ka mutu saura ne. Man mata faqad qamar qiyamatuhu, wanda dai ya mutu kiyamarsa ta zo. Tambayar manzo Allah suke, yaushe ne tsayawar ta ne yanda za ta zo bagatatan ta tsaya cak, shine mursaha, kaman birkinta, yaushe ne take a guje za ta zo ta ci birki ta tsaya mu ganta, kaman can bismillahi mujraha wa mursaha, jirgin nan na annabi no, kaga mursaha kenan, totur ɗinta kaza, birkinta kaza. To yaushe ne kiyaman nan za ta tsaya ne?
Fima anta min dhikraha.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi, babu ruwanka da gaya musu ita, kaka gaya musu. Kaga ba ta haka bai sani ba, ko ka sani kaka gaya musu ya rasulullah. Shine fi ma'anta, kai kakka zama a cikinta daga gaya musu. Shi yasa ko da Jibrilu da ya zo ya ce ka birni an sa'ati, eh qala mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il, qala fa habirni an amaratiha, zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce
Ila rabbika muntahaha.
Ko da ka santan, ƙarshen lamarinta dai zuwa ga ubangijinka ne Allah. Muntahal ilmi inda Allah tabaraka wa ta'ala, la ya'lamuhu ghayruhu, sai Allah ne san haka.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Inna ma kaɗai dai anta kai ya Rasulallah munziru mai gargaɗin man yakhshaha, wanda zai ji tsoron tsayawa a gaban Allah ne. Amma wanda ba zai ji tsoro ba, to ko kai gargaɗin ai ba zai ji ba. Man yakhafu sa'ata yantafi'u bi izatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake jin tsoron tsayawa a gaban Allah shi zai wa'azantu da wa'azin manzan Allah.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Yawma yarawnaha, ranar da za su ga tashin alkiyama, su kafirai ɗin nan, ka annahu za su zama kaman su lam yalbasu, kaman ba su zauna a duniyar ba. Duk ran da kiyama ta zo, duk daɗewar da aka yi da an tashi za a yi kaman yawman au ba'da yau ne, fasalil adin, sai zama kaman ɗan wuni kawai aka zauna. Ran da za a tashe ta, ran da za su gansu, za su zama kaman ba su zauna a duniya ba, illa ashiyatan, kawai zuwa suka yi suka ɗan yammaci, au duhaha, ko ɗan hantsi suka zauna a duniya. Shine inda ma taqumul qiyamatu, lokacin da kiyama za ta tsaya, shukkun nasu, mutane za su yi kokonto ma kafirai, annahum su makasu fi duniya, sun zauna ma a duniyan nan ne, wala fil quburi, ko sun zauna ma a lahira ne, ba su zauna ba a ganin su illa ashiyatan, sai dan yammaci, au duhaha, ko dan hantsi. Adafa duha ila al-ashiya, ya danganta hantsi zuwa yammaci ne. Su Larabawa suna danganta mafi ƙarancin dangane zuwa babban dangane. Wannan shine ƙarshen wannan sura, kuma ci gaba za ka yi dan na ga akwai ragowar lokaci ko da dai ba yawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
عبس وتولى.
Wannan sura ana kiranta suratu Abasa, kuma ana kiranta suratul A'ama ko suratul A'ame a warshu kenan ko. Maganan makaho ne, Abdullahi ibn Ummu Maktum, wani makaho ne ya zo gaban manzan Allah. Wasu masu tafsiri suna cewa mawdu'uha ar-ra'isi shi za mu tattauna a yanzu tunda babu lokaci. Mawdu'uha ar-ra'isi, me mawdu'in da sura take so ta karantar mana? Jagora, abinda take nufi jagora, abinda Allah ya gaya manzan Allah. Shi makawan ai zuwa yana cewa da manzan Allah, ya Rasulullahi, ka sanar da ni, ka shiryar da ni. Kuma a lokacin manya-manyan kafirai waɗanda ake gwagwarmaya da su sun ƙi sallama wa manzan Allah. A lokacin sun zo, annabi ne musu jawabin musulunci billa billa, kuma sun yi lau kamar za su amsa, amma suna cewa wannan abin naka gaskiya ne, suke rantsewa da gumakansu. Shi kuma a lokacin makawan sai ya zo, Abdullahi dan Umar Maktum, yana ta ƙwalla kira, ya Rasulullah, a shiryar da ni, a shiryar da ni. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawar da kai. An gane yayi da ya kawar da kai, saboda ga inda ake ko a yanzu ko gobe ka gwada za a gane hikimar manzon Allah akan wannan. A yau aka ce gwamnan Kano na yanzu ya zo ya saurari tafsirin nan sau ɗaya, ya sake zuwa sau biyu, ya sake zuwa sau uku. Kakkai tsammanin ranar huɗu kai da kake zuwa kana da gurin zama nan. Saboda me? Saboda wai ana kallon zahiri ne. Su mutane galibi physically suke so su ga abu. To annabi sallallahu alaihi wasallama kwaɗayinsa kenan, ba kwaɗayin dukiya ba. Mu ake wa faɗa, mu masu ƙoƙarin koyarwa kowa ya kada mu ce kullum sai harkar manya zami, sai harkar manya. Kuma ma a cikin nassin in ka duba an kai larabci ta yi abasa, mutumin fa ya dan kawar da ya dan daure fuska, wata wallahi ya dan juya baya. Me dalili? An ja a wala ama, makaho ne ya zo masa. To tun daga sannan idan wannan makaho ya zo, annabi komai yake sai ya tsaya. Madalla da wanda Allah ya dan kalle ni a kansa.
الله عليه وسلم.
An gane yayi. Sai da manzo Allah ya bashi khalifancin Madina sau 17, sai zai zama khalifan annabi tun annabi yana raye. Wannan makaho kuma ladanin manzan Allah ne. Abinda ake nuna mana, Malami kada ya zamana kullum babban burinsa na zauna da honorable wane, na zauna da distinguished wane, wane na sani. A'a, so ake da masu akwai ɗin da marasa akwai ɗin, wanda duk ya taho maka kawai ka karɓe shi, shine mawdu'a ar-ra'isi.
نعم.
Wanda duk ya zo ma ya ce Allah yake so, manzan Allah yake so, ilimi ya zo, kakka bambanta mowa da bora a cikin lamarinka, kai dan zatin Allah, wanda asalin abin annabi ake gaya, amma wal muradu gairu, da malaman yau ake, wanda so da yawa za a ga mutum ga waɗanda suke neman gaskiya ya ƙi ta tazo, kullum lissafin sama yake, kuma a cikin karatun za mu samu, kuma na yi ta'alikai da yawa da yawa, za ga wanda kare na ɗin shine gatanka, wanda kake ta hankoro wani babba ne a ganinka, shi kuma gani yake kawai kai anakan lahu ne, na ce masa kawai kake, aljihunsa yake kalla shi. Wani abu ai abu ne waƙi. To wannan sura abin da za ta kalla kenan. Kuma ko ba komai an ambaci sunan makaho, shi wannan makahon na manzan Allah bayan ya zama khalifar manzan Allah har sau 17 a Madina, kuma shine ladanin annabi. An yafe wa makaho zuwa yaƙi, laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj. Makaho ba sai ya je yaƙi ba, amma daga ƙarshe ya ce ya Rasulullah, kai a kai ni fagen yaƙi, a ɗaɗɗaure hannuna da ƙafata, ni ma sai na je. Shahada yi. Ce Abdullahi da ibn Ummi Maktum. Wannan shine da taƙaice saboda lokaci ya ja. Mune muku fatan alhairi, Allah ya saka muku da alhairi.
آمين.
Waɗanda suke halartar wannan guri daga nesa da kusa, mazajensu da matayensu, yara da manya, Allah ya mana albarka.
آمين.
Haka waɗanda suke mutaba'a ta duniya ko ina, waɗanda Allah ya kaddara za su ji ko yanzu ko nan gaba, Allah ya saka kowa da alhairi.
آمين.
Kuma abin da ya sa in an samu matsalar lantarki ba ma tsayawa, saboda program ne muke yi. In muka zauna kawai mun zauna, ba ma yankewa. A kun gane ko? Yawa, ba ma yankewa. Kuma yanzu in kuna bibiyar wasu guraren za ku gane amfanin rashin yankewa din. In dai mun zauna wannan awa ɗayan kawai an yi an yi kawai, ba a yanke ba. Allah ya ba mu dacewa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله. جزاك الخير.
Amin amin. Inda ana yanyankewa a tsaya a yi surutu, tuni sai ka ji jakin.